La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر، ولتعدفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Wato wannan littafi da ke gabanmu sunansa Kashiful Ilbas ko Kashiful Albas an Faidatul Khatmi Abil Abbas. Littafi ne wato wanda Maulana Shekul Islami wa Sa'adatul Anami a Shekh Alhaji Ibrahim Niyas radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta shi a farkon bayyanarsa. Wannan littafi yana yin maganganu ne muhimmai akan abubuwan da suka shafi faila. Domin wato ma'anan sunan wannan littafi Kashiful Ilbasi, wato kaman a ce wannan littafi ne wanda yake mai yaye matsaloli da rikice-rikice da dukkan shubha, domin a fahimci me ake kira failar cikamakin waliyai Maulana Abil Abbas Tijani radiyallahu anhu. Saboda abubuwa da yawa sun shiga ciki, wasu abubuwan an shigar da su saboda ƙiyayya, waɗansu abubuwan an shigar da su saboda jahilci, waɗansu abubuwan an shigar da su saboda son zuciya. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haska masa tun farkon bayyanarsa, sai ya bayani daki-daki, dalla-dalla. Duk mutumin da bai da ciwo a zuciyarsa, idan ya ji bayaninsa ya gamsu. To wannan littafi ya yi maganganu akan abubuwan da suke iya zamewa wanda ba ɗan ɗariƙa ba ko ba ɗan faila ba matsala. Misali, kaman in an ce faila, za a ce ai suna da wani abu da suke wai shi tarbiyya. Tarbiyyan nan duk wanda ya yi ta zai halaka ko zai shiga wata hanya saɓanin hanyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ban mu a kanta. To ita tarbiyya ita ce babban matsalar da take haɗa mutane da faila. To kuma akan ta shi Ibrahim ya fara magana akan a cikin wannan littafi mai albarka. A cikin wannan littafi ya mana bayani mu gane cewa ita tarbiyya ma'ana shine al-irshadu bil kitabi was sunna. Al-irshadu bil kitabi was sunna, shiryar da bayi da Alkur'ani da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa talqinu zikiri, bayan nan ana laƙana zikirori kamar Salatul Fatihi lima agulika, kamar la ilaha illallah, kamar Allahumma alayka mu'awwali. Kuma ita tarbiyya ɗin nan ana yin ta ne domin gyaran zuciya. Yadda za ka ɗauki ɗanka ka kai shi makaranta, a hana shi ƙarya, a hana shi gulma, a hana shi munafunci, a hana shi ɗauke-ɗauke, a hana shi yawace-yawace, a koya masa bautan Allah, a koya masa soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a koya masa azumi, a koya masa wankan janaba, a koya masa sha'anin zakka, a koya masa aikin hajji. To ita ma tarbiyya Haka take karantar da mutum ya gane la haula wala quwwata illa billah. Tarbiyya. Ana so idan mutum ya shiga ɗariƙa ya yi tarbiyya, to wato ya gane babu tsimi babu dabara sai na Allah. To shine farkon abin da Shehu radiyallahu anhu ya fara magana akai kenan, wato maganan tarbiyya shine abu na farko. Abu na biyu sai ya kawo cewa dalilin yin tarbiyya a cikin wannan faila wato ya zo a cikin Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma da yawa waɗanda su ma 'yan ɗariƙa ne, sufaye ne, ba munkirai ba ne, ba makiya ba ne, suna yin complain akan cewa ya za a ce an yi tarbiyya amma ba a yi halwa ba, ya za a ce an yi tarbiyya ba riyaza, ba kaza ba kaza. To shine sai radiyallahu anhu sai ya kawo hujjoji a cikin wannan littafi da dalilai a bisa cewa ɗariƙun sufaye wato suna karantar da almajiransu ne sairul abdani, amma ɗariƙar Tijjaniya tana karantar da muridanta ne sairul ƙulubi. Wannan tafiyar zuciya, wannan tafiyar a gabbai. Wannan suna kula da gabbansu ne, wannan kuma suna kula da zuciyarsu ne. Shi yasa akwai mawaƙi da yake cewa, yana wa Shehu Tijjani kirari, yake cewa bila khalwatin rabba wa rabbau bi kalwatin fashattani ma bainal yazidaini manhala. Wato dukkan waliyai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu tarbiya ne ta hanyar halwa, amma Shehu Tijjani radiyallahu anhu ba a yi masa tarbiya ta hanyar halwa ba. Domin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi dariƙa, abin da ya gaya masa: ilzam hazihi dariqa bila khalwatin wala atizalin anin nas hatta tasilu ila maqamika allazi wu'itta bihi wa anta ala halika min ghairi dhiqin wala harjin wala kasratu mujahadatin. Wannan ɗariƙar da muka baka, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, ka riƙe shi ka lazumce shi, ba sai ka shiga halwa ba, ba sai ka ci ganyen itaciya ba, ba sai ka ci ɓawon kabewa ba, ba sai ka matsa tabo ka sha ruwansa ba, ba sai ka sa yagaggiyar riga ba, ba sai ka shiga kunci ka bar jama'a ba, ba sai ka ƙi yin aure ba. A ka yi aure ka haihu, in yi alfahari da zuriyar ranar alkiyama. Sannan ka fito cikin jama'a ka karantar ka shiryar, domin bayi su fahimce ni, su fahimci abin da na zo da shi. Sannan ka ci abinci mai kyau. Ubangiji ya faɗi: qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi wa tayyibati min rizq qul hiya lil ladzina amanu. Saboda haka duk abin da yake na abinci in dai halal ne ka ci shi, abin da ba a so shine haramu. Amma abin da ka sa kuɗinka na halal ka siya to ka ci shi. Haramun ko da bai da daɗi ai haramun ne, halal kuma komin daɗinsa ai halal ne. Har ma wato sahabbai suna gaya mana da sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya samu na halal yana ci. Idan aka masa abinci idan ba daɗi ba zai kushe shi ba. Idan ya ɗauka ya sa a baki ya ji tsami to zai haɗiye, ba zai tofar ba, ba zai ɓata rai ba, ba zai tsaki ba, sai ya sha ruwa sai ce alhamdulillah, ya ishe shi. Idan kuma abincin nan mai daɗi ne na halal ne, shi ma annabi zai ci. Walam yatawarra an halalin walau hala walam tulfihi fi galibil waqti yashba'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin tsantsaini daga barin cin halal ba, bai taɓa yin tsantsaini ba, ko da halal ɗin nan yayi daɗi. Sai dai abin da baya yi, ya cika ciki ya ci abinci har ya zo makogoron shi, shine kawai annabi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci mai kyau, yana sa sutura mai kyau, yana yin rayuwa mai kyau, baya kuntata rayuwarsa. Duk abin da Allah ya bashi yana sawa, yana sa riga mai faci, ya hau jaki ba siddi, yana tafe yana gaida ƙananan yara suna wasan ƙasa. Bai ɗauki kansa bakin komai ba, alhali kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita shi akan dukkan halitta baki ɗaya. To wannan shine abin da ita faila take so ta karantar da mutane, cewa ita shi wannan tarbiyya da ake yi bila khalwatin wala atizalin ai koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na uku, wannan littafi Kashiful Ilbasi, wato ma'abocinsa yana yin magana akan haƙiƙar sufanci, domin sufanci yana daga cikin matsalar da ke damun mutane a kan sha'anin lamarin ɗariƙu na bayin Allah. To shine waɗansu mutane suna zaton kamar an ce sufanci kamar shan rubutu shine sufanci. Wasu suna zaton kamar Ɗaura laya shine sufanci. Waɗansu mutane kuma suna zaton kiɗe-kiɗe shine sufanci. Waɗansu mutane kuma suna zaton kaman raye-raye shine sufanci. Waɗansu ma sun ɗauka sadakan 3, sadakan 7, sadakan 40 shine sufanci. To abun kuma ba haka yake ba. Sufanci bai shafi wannan. Wannan wasu al'adu ne da ya shafi musulmai, kowa ma yana iya yi. Wanda ke ɗariƙa ya ka iya gani yana sadakan 3, 7, 40, ba sufanci ba ne. Hatta maulidi da ake gani, hatta kasidu da ake yi da buga mandiri da sauransu, duka ba shi ake kira sufanci ba. A wasu sifofi ne waɗanda da yawa ana ganin wasu daga cikin 'yan ɗariƙa suna yi, sai ake ɗauka kamar shi ne sufanci. Amma wannan ba shi ba ne sufanci. Shan rubutu ba shi ba ne sufanci. Ɗaura laya ba shi ba ne sufanci. Ko mutum yana ɗariƙa ko bai, yana iya shan rubutu, yana iya ɗaura layarsa, yana iya, da yawa akwai musulmai suna yin abubuwa na bidiyo'i da yawa, amma ba za a zage su ba. Sai idan mutum yana cikin ɗariƙa sai a ce sufanci. Shi kuma sufanci ba wannan ba ne. Shi sufanci, sufayen da kansu sun yi bayani. Wannan littafi ya kawo. Laisa tasawufu lubsu sufi wal khaliqi, bal tasawufu husnu samti wal khuluqi. Ba sufanci ba ne wato sa rigar fatar dabba. Ba sufanci ba ne sa riga wadda take fasasshiya, wanda wuyanta duk ya mutu, ko kuma ta tsufa, ko ta yayyage. Ba shi ba ne sufanci. Da yawa mutanen an ce sufi suna ɗauka wani mutum ne gajiyayye, talaka, wahalalle, yana tsami, yana wari, ga dauɗa, ba takalmi a ƙafarsa, shi ne sufi. To su kuma sufayen sai suka ce ba haka ba ne. Laisa tasawufu lubsu saubi tarqa'uhu wala buka'uka in gannal mugannuna, wala siyahun wala raqasun wala tarabun wala tagashun ka an qad sirta majnuna, bal tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatba'ul haqqa wal qur'ana wad dina. Suka ce laisa tasawufu lubsu saubi tarqa'uhu, ba sufanci ba ne karkasa rigar da ta faffashe ta yage, ba sufanci ba ne. Wala buka'uka, ba sufanci ba ne ka riƙa kuka in gannal mugannuna, idan masu waƙa sun yi waƙa, kamar ana buga diwani ko ana buga alburda ko ishiriniya ko hamziya, ka ji shauƙi ya kama ka, ka rusa ihu, ka fashe da kuka, sai a ce kaga sufi. Ba shi ba ne sufanci, wannan shauƙi ne, soyayya ne. Amma sufanci ba sa yagaggen riga ba ne, ba kuka ba ne idan mawaƙa sun yi waƙa. Wala siyahun, ba ihu ba ne, ba ƙara ba ne, ba kururuwa ba ne. Wala raƙasun, sufanci ba rawa ba ne. Wala ɗarabun, ba karsashi ba ne. Wala ta gashun ka an ƙasarta majuna, sufanci ba faɗuwa a suma ba ne, ba birgima ba ne. Kawai ana cikin maulidi ana faɗin wasu darajoji na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ana buga diwani, ana buga alburda ko hamziya, shikenan sai wani irin juwa ya fusge ka, sai ka kife ka faɗi kana birgima kamar wanda ya farfadiya, a zo a kama ka ana ɗaga ka. Wannan ma ba sufanci, duka soyayya ne, wannan shauƙi ne, wanda ba sufi ba ma wannan yana iya samun shi. Saboda haka sufanci ba birgima ba ne, ba faɗuwa ƙasa ba ne ka dinga ihu kamar ka zama mahaukaci. Bali tasawufu, bari ka ji yadda sufanci yake. Shi sufanci an tasfu bila kadarin, ka tsarkaka babu gurɓata, ya zama zuciyarka babu ƙulli ga wani mahaluki. Sawa'un mutumin nan ɗan ɗariƙa ne ko ɗan izala ne ko ɗan shi'a ne ko ɗan, in dai mutum musulmi ne, baka da wani ƙulli a zuciyanka game da shi. Bali tasawufu an tasfu bila kadari, ka tsarkaka babu gurɓata, ya zama zuciyarka babu ƙulli, babu hassada, babu girman kai, babu kinibibi, babu munafunci, babu ƙeta, babu mugunta, babu jin daɗi idan wani bala'i ya samu wani. Ba yadda za a yi sufi ya yi murna, kamar irin abin da ya yi ta faruwa kwanaki can ɗin nan, ana ta ba da labari 'yan shi'a an kakkashe su, an musu kaza, an musu kaza. Sufi ba zai taɓa jin daɗi ba a zuciyar shi. Shi sufi Ka yi daidai ba ka yi daidai ba, in dai ka yadda Allah ɗaya ne, Annabi Muhammadu ma'aiki ne, Allah ne ya aiko shi sallallahu alaihi wasallama, dan ka yi kuskure wani masifa ya same ka, sufi ba zai yi farin ciki ba. Zai ce Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta mishi, abu kaza da yake ɗin nan kuskure ne, da ya bari da ya fi. Amma ba zai munna ban ka mutu, kuma ba zai dinga tada miyagun ayyukanka ba. Sufi da ka mutu magana ta ƙare, rigima ta ƙare, gaba ya ƙare. Abin da ya sani mai kyau akan ka zai ta faɗa, ba zai ƙara faɗin mummunan abu akan ka ba. Wannan shine sufi. Saboda haka shi yasa suka ce bali tasawufu an tasfu bila kadari. Sufanci ka tsarkaka babu gurɓata, wata tba'ul haqqa, ka bi Allah, ka bi gaskiya, wal qur'ana, ka bi alqur'ani, ka bi sunna, waddina, ka bi addini na musulunci. Wannan shine sufanci, bin Allah, bin alqur'ani, bin addini, ba waƙe-waƙe ko raye-raye ko kiɗe-kiɗe ko shan rubutu ko ɗaura laya ko taron maulidai ko sadakan uku ko sadakan bakwai ko sadakan 40 ko ihu ko tsalle ko faɗuwa ƙasa ko birgima, ba shi ba ne. Sufanci ka bi Allah, ka bi alkur'ani, ka bi addini. To wannan littafin duka ya yi bayani akan wannan. Sannan wannan littafi ma'abocinsa ya yi magana akan asalin dalilin ba da ɗariƙu, ba da zikiri. A ce mutum ya zo wurin wani malami ko wurin wani wali ya laƙana masa zikiri. Da yawa mutane suna cewa wai su ɗariƙa ba su da matsala da ita, amma wai me yasa sai an baka? To wannan littafin ya yi bayanin dalilin bayarwa. Sayyidina Ali shine ya fara zuwa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya same shi a zaune, ya ce masa ya Rasulullahi, dullani ala aqrabi durqi ila Allah ta'ala wa ashaliha ala ibadihi. Ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ka shiryar da ni bisa hanya shortcut, mafi sauƙi, mafi sauri, mafi kyan hanya, mafi gajarta, wadda da bawa ya bi ta zai sadu da Ubangiji cikin sauƙi. Manzo Allah bai ce masa ya Aliyu, sallah bata ishe ka ba, azumi bai ishe ka ba, zakka bai ishe ka ba, hajji bai ishe ka ba, wannan alkur'ani da na kawo ai ya ishe ka. Abin da ya kamata annabi ya ga Sayyidina Ali kenan. Sai ya ce masa ya Aliyu, alayka bi mulazamati zikri fil khalawati wal jalawat. A wata riwaya, ya Aliyu, alayka bi la ilaha illallah. Aliyu, hanya kake so shortcut zuwa ga Allah, to ka kama ambatan Allah kana kai kaɗai, ka kama ambatan Allah a cikin jama'a, kaga lazimi da wazi. Ya Aliyu, ka kama la ilaha illallah. Sai Sayyidina Ali ya ce, ah, ya Rasulullah, haka za fadilatu zikr wa kullun nas zakiruna. Sai annabi ya ce masa ya Aliyu, la taqumu sa'atu wa ala wajhil ardi man yaqulu la ilaha illallah. To daga nan aka gano ashe ba illa ba ne, ba aibi ba ne, ba kuskure ba ne mutum ya tashi je wurin wani babban bawan Allah ya ce ka laƙana min zikiri wanda zan kama in riƙe in sadu da Allah lami lafiya cikin sauƙi. To wannan littafi duka ya yi bayani akan wannan, ya kawo hujja dalili da yasa ake zuwa wurin su waliyan nan su ba da zikiri. Allah ne ce wata bi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda ya mai da lamarinsa gare ni. Sannan Ubangiji yana faɗi wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajhahu. Ka haƙurtar da zuciyarka, ka haƙurtar da kanka, ka bi tafarkin waɗanda suke ambatan Allah safe da yamma, ka zauna tare da masu ambatan Allah safe da yamma. To waɗannan su ne dalilai waɗanda suka tabbatar da cewa ba kuskure ba ne don bawa ya tafi wurin wani wali ko wurin wani bawan Allah ya ce ya laƙana masa zikiri. Sannan wannan littafi ma'abocinsa ya yi magana a kan cewa wato bai yiwuwa mutum ya bi hanyar sufanci ba tare da ya riƙe wani jagora ba. Hanyar sufanci hanya ce mai tsananin wahala, hanya ce mai tsananin rikici, hanya ce wadda take mai saurin sadabawa da Allah, amma akwai manya-manyan 'yan fashi a kanta. Akwai shaiɗan, akwai nafsu, akwai son zuciya, akwai duniya. Waɗannan ko a cikin 'yan fashi ba kamar su. Saboda haka dole ne sai ka samu madugu uban tafiya wanda ya san kan hanya, ya san inda miyagun dabbobi suke, ya san inda sarƙaƙiya yake, ya san kwazazzabai, ya san inda mahalaka take, kuma ya san hanyar zaman lafiya. To sai ka bi shi a baya, sai ya kai ka ya zuwa ga fadan Allah. Saboda Shehu yana faɗi yana cewa murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan.
Idan ka tashi neman shehin tarbiyya, ba kowa za ka nema ba. Ka nemi wanda ya riga ya tarbiyyanci zuciyarsa, bayan ya zauna ƙarƙashin wani ya tarbiyyance shi, ya kula da zuciyarsa, sannan ka je wurinsa shi kuma ya tarbiyyance. Amma wanda ba a tarbiyyance shi ba, ba zai iya tarbiyyanta wani ba. Sannan in ka tashi, ka nemi wanda ya san halayen zuciya, ya san ɗabi'unta, ya san cututtukanta, ya san kuma magungunanta. Kar ka nemi mutumin da bai san aibin zuciyarsa ba, balle ya magance ta. Shi kansa yana da aibi, ballantana ya maka maganin ciwon zuciyarka. To wannan littafi duka ya yi bayani akan wannan. Sannan kuma wannan littafi yana magana akan sha'anin zikiri, domin shi ma zikiri yana daga cikin abin da ke damun mutane akan 'yan faila. Tarbiyya, zikiri yana daga cikin abubuwan da ke damun mutane akan sha'anin wato su 'yan faila ɗin. To shine wannan littafi yake magana akan shi sha'anin zikiri ɗin, da falalar zikiri, da kuma falalar a haɗu a yi zikiri, kamar wazifa, kamar zikirin juma'a. Duka wannan littafi ya yi bayani. Dalili, wato Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗi cikin hadisul qudsi, yana cewa: "Ana inda zanni abdi bi, ana inda zanni abdi bi", ni ina daidai inda bawa na ya zace ni. "Fa ana ma'ahu iza zakarani", ni ina tare da bawana idan ya tuna ni ko ya ambace ni. "Fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'ihi." Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce duk yadda bawana ya zace ni, anan zai same ni, ina daidai zaton bawana. Ina tare da bawana lokacin da ya ambace ni ko yake tuna ni. Idan bawana ya ambace ni a cikin zuciyarsa, to ni kuma sai in ambace shi a cikin yalwar zatina. Idan bawana ya ambace ni a cikin jama'a irin tashi, ni kuma sai in ambace shi a cikin jama'ar da ta fi tashi. Waɗannan duka dalilai ne na a haɗu da jama'a a yi zikiri. Sannan kuma yana daga cikin sifofin 'yan faila karatun Alkur'ani. Kamar yadda tarbiyya sifarsu ce, ambatan Allah sifansu ne, to karatun Alkur'ani ma sifan 'yan faila ne. Saboda shi shugaban faila ɗin mai wannan littafi ya roƙi Allah ya ce: "Fal taj'alani hibza kitabikal karimi karamati ila liqa'ikal azim." Allah, yadda kake ba waliyai karamomi iri daban-daban, to Allah, in ka tashi bani karama, ka bani Alkur'ani, haddace Alkur'ani ya zama karama na har zuwa tashin alkiyama. To kuma Allah ya bashi ɗin. To shine ya ga yana da kyau yayi magana akan falalan karatun Alkur'ani, domin Ubangiji ya ce: "Faqra'u ma tayassara min alqur'an." Sannan Shehu Tijjani radiyallahu anhu shine shugaban tafiyar duka. Shi mai wannan littafi sunansa Sahibul Faida, shi kuma Shehu Tijjani sunansa Abul Faida, Abul Faidi haka ake kiran Shehu Tijjani, baban faila. Shi kuma Shehu Ibrahim ma'abocin faila. To Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana faɗi, yana cewa: "Aqallu ma yujzi'u hafizal qur'ani hizbani." Mafi ƙarancin abin da zai ishi mahaddacin Alkur'ani shine ya karanta izu 2. Da yawa 'yan uwa musulmi ana jin maganganu akan Shehu Tijjani kaca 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 kaca. A ce ya ce Salatul Fati ta fi Alkur'ani, ya ce ya fi sahabbai, ya ce ya fi annaba 40, ya ce, ya ce, ya ce. Kai, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Wallahi wannan maganganun ba haka suke ba. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda, mahaddacin Alkur'ani, kuma ya gaya wa almajiransa cewa duk wanda ya haddace Alkur'ani ya yi ƙoƙari ya riƙa karanta izu 7, ya taƙara da safe, ya tilawa da daddare. Idan bai haddace ba amma ya san baƙi ko kuma ya yi sauka, to ya dinga karanta izu 2. Idan bai sauke Alkur'ani ba amma zai iya buɗewa ya karanta, to kullum ya buɗe ya karanta ko da sura ɗaya. Idan kuma bai san baƙi ba ko ya buɗe bai san me aka rubuta ba, Shehu Tijjani ya ce to in ka karɓi ɗariƙa ta, ka fanshi Alkur'ani, kullum kar ka fita gida sai ka ɗauke shi, ka sumbance shi, ka rungume shi a zuciyanka, sai ka aje shi, sai ka fita. Kuma da a ce Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ta fi Alkur'ani, to da lallai ma'abocin wannan littafin da ya mai da Salatul Fatihi ta fi masa mahimmanci akan Alkur'ani. Amma Amma abun mamaki, shi ya haddace, 'ya'yansa duka sun haddace, manyan khalifofinsa mafi yawancinsu hafizan Alkur'ani ne, 'ya'yansu da almajiransu su ma hafizan Alkur'ani ne. Da za a tambayi Alkur'ani a ce yayi magana, suwa suke kare mutuncinka, zai ce, zai faɗa da bakinsa ya ce ma'abota failar Tijjaniya su suke kare. Ko ba mu san kowa ba sai Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ai ya isa. Kuma akwai wani daga cikin manyan malamai yana ce, alhamdulillah, mun gode wa Allah, da a ce musulunci mutum ne ya yi laifi aka kama shi, to almajiran Shehu Ibrahim a cikinsu mutum uku ne kawai za su iya karɓo shi. Mutum uku a cikin almajiran Shehu Ibrahim ma'abocin wannan littafi za su iya karɓo wannan wato musulunci. Da musulunci mutum ne ya yi laifi aka kama shi, mutum uku za su karɓo shi. Su wane ne waɗannan mutanen? Na farko shine Sheikh Sharif Ibrahim Sale, na biyu shine Sheikh Dahiru Usman Bauchi, na uku shine Maulana Sheikh Ahmad Ali Abul Fatih. Aka tambaye shi dalili, ya ce inda musulunci mutum ne, wuyatta Sharif Ibrahim Sale ya rubutu, ko ina shiga in aka karanta rubutun sai an sake shi. Ya ce da musulunci mutum ne ya yi laifi aka kama shi, wuyatta Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi magana, sai dai in ba a ji magana ba sai an sake shi. Ya ce da musulunci mutum ne ya yi laifi aka kama shi, wuyatta a je a gaya Maulana Sheikh Abdul Fatih, a gaya masa ya ji da kunnensa, yana ji da himma zai karɓo shi. Ya ce amma waɗannan ukun duka almajiran Shehu Ibrahim. To kuma abun mamaki, Shehu Ibrahim ɗin shi kuma almajirin Shehu Tijjani ne. To amma a ce uban tafiyar duka wai shi ne ya ce Salatul Fati ta fi Alkur'ani. Saboda haka wannan littafi duka yana warware waɗannan matsaloli. Sannan wannan littafi yana bayani akan asalin ita faila ɗin. Menene ma'anan faila? Ma'anan faida alkhairi mai yawa, shine alfaidatu alkhairul kasiru, shine ma'anan faila. Wato ilimi, arziki, mulki, daraja, martaba, matsayi da sauran al'amura waɗanda suke na alkhairi. Idan aka haɗa su a wuri ɗaya sai a ce faila. To kuma a ciki ya yi bayani me shi Shehu Tijjani ya ce akan faila ɗin, saboda ana samun waɗansu kuma su suna cikin ɗariƙar amma ba su yadda da faila. To a cikin wannan littafi ya kawo me Shehu Tijjani ya ce akan faila. Shehu Tijjani ya ce ta'ati faidatun ala ashabi wa yadkhuluna an-nasu fi dariqatina afwajan afwajan, ta'ati hazihi al-faida wan nasu fi gayati ma yakununa alayhi min ad-diqi wash-shidda. Faila za ta bayyana a hannun sahabbaina. Shi mai wannan littafin shi kadai ya isa ya zama sahabban Shehu Tijjani, domin shi kadai al'umma ne. Inna Ibrahim kana ummatan. To Shehu Tijjani ya ce failan nan za ta bayyana a hannun sahabbaina. In ta bayyana, mutane za su yi ta shiga ɗariƙan mu tawaga tawaga. Kamar an tambaye shi aka ce da yaushe ne za ta bayyana, ya ce ba za ta bayyana ba sai mutane sun kasance a cikin tsananin ƙunci na rayuwa, ƙuncin jahilci, ƙuncin hijabi, ƙuncin talauci da matsaloli iri daban-daban, sannan sai failar ta zo. To idan ta zo, ita za ta ba kowa 'yanci, ita za ta fidda mutane daga wannan kunci. Kuma wannan faila in ta zo, kowa sai ya samu alkhairi. Faiduhu qad amma hatta nalahu kullal anami. To alhamdulillahi, a nan za mu dakata kuma sai in Allah ya kai mu wani sati mai zuwa. A madadin Alfaida TV, Allah ya ƙara musu albarka, ya ƙara musu ɗaukaka. Za mu dakata a nan. Ni ne ɗan uwanku Ibrahim Mansur Imam Kaduna, na cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.